A ɗauka! Hey! A miƙe! A zauna! Ka taho a ɗauka. A ɗauka!
Hey! Idan ina waje, wannan ya zama kamar murɗa sautin rediyo, ko in ƙara ko in rage shi yadda nake so, sai abin da na ce, wannan ikon nawa ne. To yanzu na ba da umarni. A kanta!
Wannan shine kes na waɗannan yaran wanda suke so su kashe mahaifinsu ko? Wato a tarihin aikina na ɗan sanda ban taɓa ganin marasa imani irin ku. A ce wai 'ya'ya wanda ubanku ya haife kuke so ku kashe su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illa bai. Wa ya gaya maka haka?
To ƙarya nake kenan.
To ranka ya daɗe, ko ba ƙarya kake ba, amma duk wanda aka faɗi irin wannan magana ya ɗauka, wallahi maƙaryaci ne. Wallahi ya zama maƙaryaci.
Me kace? To shikenan. Tun da haka kuke so, yanzu za mu tattara fayil ɗinku mu ɗauka mu kai kotu. Kotu gaba ɗaya wajen alƙali ya yanke muku hukunci da kansa.
A'a, ranka ya daɗe.
Allah na kai daɗe, ba ni an kashe shi na mi ba.
Ranka ya daɗe, babu wani wanda ya niyyar kashe shi a cikinmu.
Yawan shiru munafiki. In ba ni ya kashe shi kuka yi me kuka ne masa? Kalli wannan fa, wannan mai dawan. To bari in gaya muku, idan kuka sake wannan kes ɗin ya je kotu, in ba rataya ba sai harbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai a taimaka min wallahi da mijina, wallahi ni matar aure ce, da mijina da 'ya'yana.
Ranka ya daɗe, me ya kawo maganar rataya da harbi? Dan abin nan ne fa kawai da su zuli suke dan sha aka dan sa mishi a fura, ba wani abu ba ne.
A'a, kamar ya su zuli, kar ka dora min, babu abin da ya dame ni yayi dan kwambo ga wanda ya bayar nan babu ruwana a ciki.
A to, amma ai da yawuna ni kaɗai na yi, duk da yawun kowa aka yi ranka ya daɗe.
Da yawun ka kai ɗaya dai.
Shine kawai.
Kai, ni kake nuna kamar kaga wata.
A'a DPO, gabaki ɗayan mu muka haɗu muka yi wannan aikin.
Ka ji asararre ko? Kai wannan dai da kake wallahi ba jinin uwanmu ka ebo ba. Ka gabar dalla.
Wallahi tallahi ba dai dangi uban ba wallahi, sai dai dangi can na uwa wallahi. Wallahi.
Nan ba wajen wasa ba ne. Ɗan gamba kake ko a ɗanwa?
Ɗan ƙwamba nake.
Ɗan ƙwambo. Ɗazu ka fara magana, menene kuka zuba masa a cikin farar?
Wallahi tallahi ranka daɗe, wallahi ban san shi, ni ban taɓa ganin shi ba ma.
Aisha, ina tunanin maganin tarin nan da ake ba yara suke sha, shi ka zuba mai a ciki don ya sha ya bacci. Allah ne ma ya taƙaita mai, wani ya sha sai ya sati 2 yana bacci bai tashi ba.
Allah ya sawwaƙe. Haba da Allah, sai ka ci wata ƙaramar iska, me zan yi da syrup na ruwa, haba da Allah.
Wa iyazu billahi. DPO ɗan iya, hada amrun azimun. Don Allah abin da ya kamata kawai wato mu gusa inda za a yi matukka hanci, saboda wannan abin gururu shaitan ne, wato shaitan ne ya ɗibe mu ya afka da mu cikin wannan yanayi.
Kai mana shiru. Wannan daga ganin idonsa munafiki ne. Ni sa'an ka ne kake kama sunana? Maha'inci?
Ranka ya daɗe, wato ka iya fahimta ce, wato shaidan ya fi ƙarfin kowa, babu yadda ba zai iya ba.
Kai mun shiru. Shaidan ne? Shaidan ne yasa kuka yi wannan abun? To za ka je ka haɗu shaiɗanu. Kai, ku tattara musu. Gaba ɗaya ka je ƙarfe musu.
Ka gani? Ka gani? Ka ja mana.
Zaidu, ka san girman Allah, idan aka sake fito da mu gaban manya ka ƙara magana, sai na zubar maka da haƙwara, na zuba maka a hannunka ka gansu kamar masara.
Kai!
Wallahi bazuka ina bayan ka. Bayan ka.
Allah ta kaiwa ke ta bazuka ke.
Ranka ya daɗe.
A je ƙarfe musu.
Ranka ya daɗe, do Allah, afuwan, do Allah kada a haɗa mu sal ɗaya da su, do Allah. Akwai mugun nufaƙa a tattare da su.
Tashi!
Ya kamata a gyara wuraren nan. Ai sabon gida a ce shi ba za a saka a sa mesa a ringa ba da ruwa ba, sai ka ce za a yi ɓarnar ruwa. Sabira. Sabira. Sai Allah. Sabira. Ke Sabira.
Indiya.
Wani irin Indiya kuma?
Wallahi tunaninsa nake yi. Wallahi mafarkinsa nake yana tunaninsa. A kawai wa'annan mugayen sannan ya je ya kwana a gurinsu.
Wai Sabiran tambaye ki. Wai da gaske yanzu kin bar Gimba kin koma kan Indiya, wai me yake faruwa ne?
A ba Gimba me? Ai Gimba mayaudari ne. Ƙur'ani idan ba dai abinci zai ci ba, ba wai so na yake ba, amma Indiya in kaga san da yake min taska. Sai ka riƙe baki, shi fa aure na zai.
Aure?
Eh.
Shi Indiyan?
Eh, aure na zai yi. A an gama magana. Wallahi. Shi ko wannan a ba aure na zai ba, abinci ke so ta zabga mai da nama.
To. Zan an yi wannan, amma Sabira in tambaye ki. Wai kwana biyu me ke damun ki ne? Shekaran jiya bacci. Jiya ma haka na zo na tarar da ke rashe rashe ai. A ɗakin girki kina bacci. Yanzu gashi kin zuba wanki a gaba kina bacci. Me ke damun ki ne?
Ba ku kuka ba Alhaji fura ba, furar da kuka ba Alhaji ita na sha aini ma.
Ƙarya kike. Ke fa sharrin ki kenan. Saboda kawai an kama sauran ki an ɗaure shi, shikenan sai ki ɗebo sharri ki haɗo da ni.
Wallahi da kai, Allah da kai ba su gano ka ba ne.
Ni?
Eh.
Wallahi ƙarya kike, cire ni daga cikin waɗannan shagalallin ƴaƴan Alhaji. Su Indiyan ki ne. Su Indiyan ki ne.
Ba wani har da kai.
Tun da sharri kike nema ki je ki ƙare da abin ki kanki sai an jima.
Taska, zo zo. Ai da sarki.
Menene?
Ai ka san ni da kai ba ta ɓaci taska.
Yanzu gashi zaki min sharri?
Ya haƙuri. Ka san menene? Dan Allah ya za a yau min belin Indiya na.
Wa?
Indiya.
Beli?
Eh.
Ah. Ta ina za a belin nasa? Da me za a yi belin?
Da kuɗi mana.
Zana ina? Wai da ni.
Na?
A ina kike samun kuɗi ne ke?
Wa Alhaji da Hajiya in suka bani, shine ni kuma nake ɓoyewa.
To nawa ne nan?
5 ne, 5,000.
Ba fa akuya suka sata ba. Alhaji suka kai wa hari za su kashe. Aka ɗebe su aka tafi da su police station. Shikenan sai a ɗauki 5,000 a je belin Indiye? Wallahi ba za su yi ba.
To nawa ne za su yi?
To akalla ka sai da irin wani 20,000 haka ko kuma dai abin.
To taska.
To shikenan ƙyale shi. Daga caji office kin sai ina za ku wuce da su?
A'a.
Gidan yari. Yi wannan gidan yari.
Na san gidan yari za a wuce da su.
To ba a nan rigimar take ba, daga gidan yari sai rataya. Su suka nemi ran Alhaji duk rataye su za a yi.
Taska.
Na'am.
Ratayewa ba mutuwa kenan.
Da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan bakin ciki dai wallahi yan bakin ciki sun yawa a duniya, yadda aka ga wanda zai aure ni. Shi kenan kawai ya zo a kama shi tsabar dan ya ce zai aure ni. Dan haka ne.
Kwantar da hankalinki, na san DPO din.
To.
Inda wani abu ƙaro a haɗa masa sai in je in sa baki.
Sai a ƙara.
Da akwai?
Aho. Na zuwa taska.
Da mahaifiyata da mahaifiyarsa yan mazazar suke.
To.
Eh.
Allah ya fiddo min shi. Haka.
Kawo nan, kawo gaba ɗaya sai ya riga.
A 15 kenan.
A yo ni nake wa damfara, ki bari in irga mana, kiya ce duk biyar ne, ai sai an haɗa kuɗi ake gane cewa nawa ne. Bari in gama haɗa an gani. Ikon Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15,000 ne.
Sun cika. To dan Allah, dan Annabi, dan Allah kaji, dan Allah ka taimaka min taska.
Ki da Insha Allah zan yi wa DPO din magana.
Dan Allah. To.
A sako miki indi. Abin da ya shafe ki ya shafe ni.
Allah ai na san yasa a gidan nan na tabbatar kai kadai ke so na a gidan nan.
Wallahi na tausayin ki ne.
Allah sarki taska, na gode.
Wai so tsakanina da ke na yan uwantaka. Kuma duk abin da zai cutar da ke ba zan so ba.
Gaskiya.
Abin da kake so gashi aure ya to a ce za a kulle maka shi a rataye.
Bakin ciki ne. Bakin ciki ne dan an ji an ce yana so na. Kuma zai aure shi yasa ake ta wannan bakin cikin.
Saboda Allah. Ba lallai 15,000 ɗin nan ta ba, amma zan je in sa baki. Allah yarda.
Ka taimaka. Dan Allah ka taimaka.
Dan ma ba wasu ne wallahi da kin ƙara kai tsaye ana zuwa ana danka masa. Ca zai kawai ya fita.
Ba komai, su kenan tukunna ya an ƙara bani.
To shi kenan da ba wasu ɗin bari in je. Allah ya kiyaye insha Allah.
Na gode ya ka dawo.
Ina abun akwai matsala.
Taska.
Ai ni take abu ne ina gangarwa daga can sai na ɗauka kin dawo haske. Hajiya, akwai matsala ba.
To shugaban magulmatan gidan nan. Sai gunta min ba labari me ake ciki?
Ba gulma bace hajiya.
To yaya?
In ku kuna da gado, mu ma ai akwai alƙawari da aka yi mana.
Da Allah dakata da Allah. Wani alƙawari kuma bayan duk kuma ko rikita abubuwa kuma ya riga ya ɓaci?
A'a hajiya. Mun rikita ko kun rikita? Yanzu hajiya kina ganin zamansa a ƙarƙashin 'yan sanda, a hannun 'yan sanda ya yi daidai? Inda za a samu su fito yanzu yanzu na aka zo aka ci gaba da hada-hadar hakan nan, tunda an tabbatar da kuɗin nan yana hannunta ne, za ki ga yanzu kuɗi sun fito kowa ya kama gabansa.
To yanzu taska me kake so a yi?
Hajiya, abin da nake so a yi, ki je ki lallaɓa Alhaji, ki ci gaba da rarrashinsa ya samu a fito da su. Ana fito da su na san in dai sun shigo gidan nan lallai sai an nemo inda tari take.
Haka ne taska, to amma ka san Alhaji ya tunzura da yawa, ya yi fushi.
Hajiya, ni fa da kike gani nan akan gadar dare nake. In ku kuna da garantin gado, mu fa ba mu da garantin gado. Abin da Alhaji ya ɗauka ya bamu a yanzu shine fa rabon mu. Idan ba haka ba za mu tashi a tuta babu ne.
Kaga da Allah je kai harkanka. Bari na san yadda zan je in yi bakin ƙoƙari na.
To shikenan hajiya. Fito lafiya.
Mama Elube, ayye mama Elube, ayye mama Elube, waya waya saurayina ne. Indiya saurayina ne, ya aikon da fangoma, in wanka in yi wanki.
Sabra.
Kayan sallata oya oya.
Sabra. Me ya haɗin ki da taska? Ɗazun na ganku kuna irge kuɗi kuna kuskus.
Zan hi nake yi.
Iya?
Eh.
A'a, very nice. Allah na gode ma. Ai, abin ya mun daɗi ai. Ai, ni yanzu kika burge ni, yanzu san kin cika mace. Duk dai. Ai da ki samu wancan takurarren magwaran wancan Libya yake ko Indiya. Ai, billahi zai kwana taska. Ni kin mun daidai.
Kai tsaya an gaya maka, daman jira nake in ji abin da za ka ci. To tsaya an gaya maka, ai yanzu muna nan muna yin soyayya mu kuma shi nake so kuma yana so na ina Da shi, saboda haka yi yasa na ka gamu da taska na bashi kuɗi na ce je police station ya yo min belin kaya na.
Dawa, dawa. Allah sarki, Allah hiwa Alhaji albarka. Ai na sun Libya yake ko Indiya. Ai har da su za a yi. Billahi lazi har da su za a yi.
Bakinka ya sari ɗanyen kashi na safe mai turin nan. Wai tsaya. Gimba, wai shin in tambaye ka, wanne irin so kake min? So na aure ko wani irin so ne daban kake min?
A'a Sabra da ai Sabra ai ƙauna ƙauna ce soyayya na magana me ya kawo magana aure tsakaina da ke? Ai soyayya akan soyayya.
Ta! Amma ma kare na hankali wallahi. Ka san Allah wallahi ko ka fita ko kuma wallahi da wannan wukan yanzu zan aikata ka. Wallahi ka yi sa'a. Lahi na faffasa maka da wannan wukan.
Sabra kenan. Sabra ki gane ƙauna ita har a gobe.
Alƙur'an. Kai ka ji ɗan renin wayo. A ce ba so na kake ba. Ba so na hadda cewa ba za ka aure ni ba. To in ba za ka aure ni ba ni na samu wanda zan aura, ni yanzu ba ta kai nake yi ba. Ka ji fa Alƙur'an na da gidan Alhaji akwai munafukai. Wallahi da munafukai. Oho, ba dai yana so na ba. Zan ci gaba da aiki na. Duk ya zo ya dama min lissafi.
Yawwa, to kaga haka sai ka yi hutawanka, idan ka tashi sai kuma ka je ka yi aikin Allah.
Wani salo kuma? Wanne ne kuma aikin Allah?
Alhaji, aikin Allah mana. ‘Ya'yanka da kasa aka kai su police station aka garkame su, ka je ka ceci rayuwarsu ka yafe musu.
Ca nake a wani abin kirki ne. Baki ce min na tashi na yi sallah, na yi sadaka ma almajirai da fakirai da kuma marayu ba. Sai ki ce in je in kwanto wa'annan da suka nemi raina.
Ce to shikenan Alhaji, shikenan. Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, ni ba neman faɗa nake da kai ba.
Nan fa suka nemi su ga bayana su kashe ni. An doke ni a wuya, na suma a gidan nan kina nan. An sace min kayana a gidan nan kina nan. An sa mun fura guba a fura na sha na suma a garin nan kina nan. Menene ba a yi mun ba? Dala ni fita ki bani guri in ki rufe mun ƙofa. Duba, idan Azima ta dawo daga makaranta ki turo min ita.
To. Wai ina ka tsaya ne wai kai tun ɗazu? Kai sai a kira ka ta sama amma sai ka tsaya kai tanawa. Sai rasa nawa me kake yi?
Ba kowa a gidan nan Hajiya. In dai kika kira ni sai na tsaya na kulle gidan nake baro. Kin san faɗa. Ya ake ciki, ya amince?
Ina wallahi ya ki yadda sam.
Allah Hajiya.
Kai kaga yadda yake tuma yana wani girgiza yadda ka san zai hau bori. Hassan Batu yake yana cewa a kakkama su, a kamo su, a daddaure su.
Hajiya sabgan nan fa sai kin dage. Wallahi ko ma zaki kisa kisa shi a gaba. Sai kin dage. Babu wallahi sai an yi bori, ba a bori da sanyin jiki.
To taska, ya zan ya kake so in yi? Nayi na yi da shi ya ki.
Gane duk da haka Hajiya. A nemo wata hanyar. Ni fa sabga kuɗin nan ba duk ina taya ku ne, ɗan rakiya ne ni. Ni fa in an samu ya ga mun za a yi, ko kuma ku ne shakun don za ku ɗiba ku tafi ku yi fandan fandan da su. Ina Azima take?
Ina ganin tana ɗakin ta, idan ba ta ɗakin ta to ba ta dawo ba. Amma fa taska, ka san munafuka ce. Duk abin da ake yi kwashewa za ta je ta gaya ma Alhaji.
Amma duk da haka Hajiya, mutum baya ƙin da mutane. Mu gwada yarinyar nan shi kake ce in tana ciki lallaɓo mana ita ta zo mu zauna da ita. In muka karanta mata ko da banza banza ce, ni na san ya zan tsare yarinyar nan za ta hau sama ta je ta samu Alhaji.
Kuma haka ne fa taska.
Ya fi jin magana ta ke wallahi ko mahaifiyarsa ba ya ji magana kamar yadda yake jin magana yarinyar nan. Allah ya ji kanta daga fara dai na kamo sunanta.
Haka ne kuma gaskiyanka ne.
Hajiya cikin wani ba babu. Kai wannan jaraba ta kuɗin likudi kenan sun ƙi cewa.
Ke zo dai. Ke wani matar ta ƙura mana idanu.
Wa ya sani Hauwa? Ke dai take kallo.
A'a, ke dai take kallo dai Zule.
A'a wallahi ke take kallo, ta ganki duba duba.
Ina abin yake? Wai ma ya gara ma me ke dai take kallo dai. Ta ganki kin yi jajjar kin sha mai.
A'a ko wani irin?
Ai ta ɗauka zaki zaki. Ke! Ba ki da ƙura mana ido. To kurwa mu kur in gaya miki. Ba yadda taka iya da mu ko ki mai ya ce nan gani nan bari wallahi.
Gaskiya. Sata kuka yi aka kawo ku nan ko?
Kin ji in raina hankali. A'a, Central Bank muka fasa, kin ji ko? Mun mutu kama da barayi ne?
Barawo ai ba shi da kama.
In rainin wayo.
Ke kamar na san ki ko?
Wa ni?
Ba ni kika sani ba, baki taba ganin fuskata ba. Me haɗin jirgi da mota?
Tafiya.
To.
Faɗi kar ta kashe ki.
Ta kashe mu dai. Kin ji ko? Ta kashe mu nace miki. Ke me kika yi aka kawo ki in rainin hankali?
Mijina na kashe.
Na caccaka mar wuƙa, na tafasa ruwan zafi, na dafa shi, na cinye naman shi.
Iya! Allah bai, ku taimaka mana Allah bai.
Kai, na ji kamar ƴar uwar mace kake ihun nan Hawa. Kai! Ya nake jin ihun ƴar uwarmu ne?
Ku yi mana shiru, nan fa ba gidanku ba ne, police station ne.
Kamar ya mu rufe baki, muna jin ƴar uwarmu na ihu.
Kai, duk wanda ya sake mana surutu a nan sai mun shigo mun tumurmusa shi.
Mun ƙi mu yi shirin sai ku kama kuna ta zalunta mu kuma da mu kamar bayi.
Idan fa baka shiru ba wallahi zan shigo wajen nan.
Ofisa, ofisa! Oh, ku taimake mu! Ku taimake mu Allah bai kuwa ku raba mu da wannan mahaukacin.
Au, wannan matar ce da ta daba wa mijinta wuƙa ta dafa shi ta cinye ko?
Au, kuna masa ne amma kuka haɗa mu da ita? Wai Allah.
Ke dalla mahaukaciya, ƙarya take wallahi sha ce kawai.
Haba ɗan uwa askar, wannan fa ba daidai ba ne fa. Yaya muna jin ƴar uwanmu tana ta bale ƙoƙo, a ce ba za mu ji ba'asi ba?
Kai, ku rufe mana wata da baki aka ce ko?
Ba za a yi shirin ba. Kuna ɗaukan kai malam baka sani ba ko? Baka san a ikwa lokacin da nake ɗan iska. Ni fa bataliya ma talata take yi. In wuji wuji da ita. Ɗan banga, duk wani ɗan banga sai da ne maganin shi. Sannan ina ɗan iska. Da kwami nake yawo a ka saboda shiga ruwa. Ko baka sani ba ne? Kai, wani soja lokacin da aka yi yaƙin Zariya ta sha wuta. Da isa min igwa a fuska. Ya saita ni, na gare na zai ɓaci tubewa ne daga ni sai ka ce ɗan kamfai. Na shiga ta cikin igwan nan na fito da shi, na warɓa shi da ƙasa a kan igwan. Bare kai ɗan ƙaramin mai ɗamara. Baka san da ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa. In kuka sake na ba ku buɗe min shigo ba, in na shigo gurin na kwarma ihu ko? Wallahi kowa sai ya fita ya bar nan gidan 'yan sandan nan.
Wa yake cewa zai kurma ihu a nan gurin? To bari mu zo mu ɗauke ka mu kai ga ɗakin duhu, bar ƙarshen rashin kunyar ka.
Ye? Ɗakin? Kai, ina ne ɗakin duhu?
Ɗakin duhu shine wanda an kai mutum sai dai gyata masa ta haifi wani. A ɗakin duhu ne za a sa ka tafin hannunka ma baka isa ka gani ba. Da za a gwada fito da kai ka koma rayuwarka ta waje, za ka yi wata 3 ba za ka iya gane abin da yake kusa bare nesa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi hiru. Allah ka raba mu da duhun kabari.
Amma ɗan ƙwambo, ni da kai ka taɓa gaya min rayuwar da kai a Legas ɗin ko ɗan yatsa ba ka taɓa nuna wani ba. Amma abin takaici, abin mamaki shine yanzu kake gaya musu wai bataliyar sojoji kaya artabu da su da ɗauki ba daɗi a Sansoniya za ka karɓi satifiket ɗinka. Wallahi ba ni ba kai in suka ɗau mataki wallahi.
Kai kuma ni mai zai kai ni nuna mai shi ya shi barazana ce.
Za ka Su da kake gaya musu wannan ɗin an gaya ma 'yan goyo ne si da za ka koma cikin su. Jami'in tsaro baya jin barazana, barin gaya ma.
Kai dai kawai katon banza kawai.
Kai, wai ku ba za ku yi mutane shiru ba ne? Kaga ƙofar da kwamiti ga tsincan.
Mun yi shiru.
A'a, gaskiya Hajiya, gwara a ba su a can. Suna dawowa gidan nan wata fitina ce kuma za ta auku.
Haba Azima, yanzu ina kwanciyar hankali ga mutumin da yake police station, caji office, ba shi da kokobo. Mutanen nan fa suna jin ki lallaba Alhaji a sako su.
To wai kai Taska, idan an sako su me za su yi?
Yawwa kanwata, an zo gurin. Kin gane abin da nake so ki gane? Kin ga yanda fa ake ta kai ruwa rana akan maganar nan. Tsawon wata 6 ana abu ɗaya. Alhaji shi ya alƙawarin nan, kuma an yi an yi da shi ya cika ya cika. Ya ƙi cikawa. Shi ne muke so abu a lallaba a hankali a karɓi kuɗin nan ba ta tashin hankali ba. Shi ne kawai.
Haka ne.
To kin gani kuma na san ke ma kanwata a dinga zuwa makaranta a kafa ne a ce sai an aure da kina son kuɗin nan.
Ina so.
Munafuka. Ashe ke ma kin san daɗin kuɗin kina so.
To yanzu kanwata a ce irin su Bazuka, su yayi ɗan kwambo, su Zula, su Hauwa suna da su Malam Zaidu. Ta ina kuɗi za su fito, ina ma tunanin zai zo bayan Allah suna ɗaure?
Gaskiya ne abin da bana so kar su dawo su cutar da baba. Dan in dai za su dawo su cutar da shi ni dai ba zan iya ba.
Ka ji min yarinya da kini bibi. Kin fi mu san Alhaji ne, mu ma muna son sa.
Hajiya. Kin ji Azima? Wa ice zai cutar da Alhaji ne? Mu ƙaunar da muke Alhaji har a ce za mu cutar da shi. Me ban wa Alhaji ba? In yi ba haya in Hajiya ba ta nan ni zan wanki.
Alhaji in yi amai ni nake kwashewa. Alhaji baya in ya faɗo daga kan gado maganin bacci ya ɗauke shi, ni yake hura usurin zo in ɗauke shi in kai shi. Ina magana cutarwa? Kuɗi ne ake cikin wani hali, kuma a yanda yake cikin wannan halin in ba a lallaba an karɓe su ba sai a shiga tashin hankali. Ƙanwata Azima, ki taimake mu ki shigo lamarin nan a wuce gurin nan. Dan Allah.
To na ji, zan ma baba magana a sako da su, amma gaskiya in suka dawo kar su ƙara cutar da shi kuma kar su ƙara sa mai wani abu a abinci.
Ai babu wannan ma insha Allahu.
Za a sake ba, ba wani abu. Ba abin da zai faru Azima.
Jira ni bari in ce in mai magana.
To Azima na.
Allah miki albarka.
Ka ji min yarinya da gini bibi, wai mu za ta gwada wa san Alhaji.
Tana tafa kamar ififiya, yan mutum a tsatsaye kamar an ɗaura ya muciya zani. Wannan yarinyar sai an yi da gaske wai.
Ka ji wannan mahaukacin gaba ɗaya abin ma da halin da ake ciki bai dame shi ba. Sai bacci yake kawai, sai gurnani kake saki sai ka ce wani tsohon road master. Kai hudda da wannan ma akwai asara ciki wallahi.
Ya yi ɗan ƙwambo.
Na?
Wai ni ina mafita ne akan wannan lamarin namu? Shin ihu ne za mu ci gaba da yi? Mu samu mu bar wurin nan? Ko ya za a yi?
Ne kake tambaya? Su ya kamata fa ka je ka tambaya su baka shawara. Ni kana ji aka ce na cika magana za a kai ni ɗakin duhu, mahaukaci ne ni? Ka je ka nemi mafita a gurinsu.
Baka fahimce ni ba ne. Ina nufin wato yadda za a yi mu samu mafita, bi ma'ana mu samu saƙafa, mu bar nan wajen. Saboda ku ne tsofaffin 'yan duniya. Kun saba shiga irin wannan wurin. Kaga mu daga wato ainihin mu tafi masallaci. Bi ma'ana sai dai kuma mu tafi wurin wa'azu.
To tunda komai na da lokacinsa, yanzu ba ka taya kara ga kiran sallah ba, shi ma kila zai iya sa su fita su fitar da mu, sun gaji da kiran sallah.
Wato har yanzu baka fahimce ni ba. Baka ma gane ni ba sam. Ina nufin ne yaya za a yi ne mu samu mu fita daga wurin nan?
Kai ustaz, kai na kana tunanin fita daga nan, kai da kana attempting zai yi kisan kai ko? Sai lokacin da baba ya ce ya yafe, lokacin ne kana da hanyar fita.
Shi ne fa magana gaskiya, in ba haka aka yi ba dai to akwai matsala tunda dai rayuwar nan akwai damuwa.
Subhanallah. Ni ban kashe kowa ba.
Ina Zaidu?
Na'am.
Kar ka manta fa mu ma ba kisan kan fa muka ba, amma wannan abin da muka aikata yunƙurin kisan kai ne. Dan da ƙara kwana wallahi sai Alhaji ya mutu. Ai ko ya aka samu kuskure irin wannan abin da aka gamba zaman, wallahi sai dai ka ji bashi. Ya ka gani?
Yaya ɗan kwambo.
Na'am.
Wato da Allah zai sa wannan mutane su bani wuri na, da na yi mana hanyar fita.
Allah!
Allah kuwa. Saboda ka san gaba ɗaya duk abin da na yi na ɓacewa yana jiki.
Kaga ku da shi kenan.
Sai kowa wannan ya riƙe wannan, wannan ya riƙe wannan, mu bace mu ba su wuri.
Haka ne.
Mu je mu cire yan uwan mu wuce.
Bari in masa magana. Raga daɗe.
Ya aka yi?
Da Allah akwai wani wuri da wannan yake a ɗaura a wuya. To da Allah in ba shi da shi a wuya ina samun matsala ta rashin lafiya. Da Allah a taimaka mana a bashi ya ɗaura.
Kai!
Na'am?
Ba kai da na ce ka mutane shiru ba? Kar ka sake magana in sake jin ka ba?
Ka ji ko? Ta.
Ka ji mahaukaci marar lissafi. A police station ɗin wuri zai yi tasiri ya aiki kana tunani? To bari in gaya maka. Daga foundation na gina police station, tun daga wannan haƙar ake fara binne-binne, ake fara binne-binne, ake fara binne-binne har ta isa haɗawa, har ta isa rufi, har ta fara aiki. Ka san agumi a nan arewa kuma ana cewa tsafi ko a ce matsafa. Da tsafinka da ba tsafa ɗinka da agumi da duk wani siddabar da ka sani, kowanne ko shirka ce in kana da ita, in dai ka zo bakin police station to ta karye, ba za ta yi aiki ba in dai a cikin gurin nan ne, domin nan gurin ya fi ka tsari da kariya.
Allah!
Gogaggen ɗan duniya ne fa ni fa rabin rayuwa ta in yi ta a san rabin rayuwa ta in yi ta a waje.
Ha ba shi isa na ji na laushi. Ai da ban cika kamuwa ba in irin wannan ta taso. Ka!
Kai, wai ku ba za ku yi mutane shiru ba ne?
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce, duniya ta yarda an gamsu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Lallai wannan cibiya ta bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da samo ingantattun magunguna da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen warkar da kowanne irin ciwo, kowanne irin larura. Za mu yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa, garin Fulani, da kuma al'ummar jihar Taraba, da kuma al'ummar Gombe. Zan zo cikin garin Jimeta ni da kaina, zan kuma gudanar da aiki ni da kaina, kuma ina roƙon Allah yanda ya sa albarka a hannuna, idan na ɗau magani na bayar ake samun lafiya. Duk wanda zai same ni a garin Adamawa, da izinin Allah ina sa rai zai samu lafiya. Zan yi aiki 1 ga watan 6 zuwa 7 ga watan 6, ma'ana sati ɗaya. Mutanen Taraba, mutanen Mubi, mutanen Gombe za su iya samu na a nan Jambutu Bypass insha Allahu Rabbi. Haka zalika mutanen da suke cikin garin Maiduguri, birnin Shehu, zan yi aiki a cikin garin Maiduguri. Da mutanen da suke makwabtaka da Maiduguri, zan yi aiki a Maiduguri insha Allahu, ni da kaina ba yarana ba, a nan ofis ɗina da yake Gomari Airport Junction, kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Zan fara aiki daga ranar 10 ga watan 6 zuwa 17 ga watan 6. Zan yi aiki na sati ɗaya a cikin Maiduguri bayan na baro Adamawa. Saboda haka al'umma su yi amfani da wannan dama wajen samuna ni da kaina a cibiyata ta bada magani na addinin Musulunci, wato Alhikima, a cikin garin Maiduguri a lokacin da na faɗa, da cikin Adamawa a lokacin da na faɗa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Hello Mado. Ah, na kai kiran ai ban da Allah bakin daga ne ba. To bashi in Allah ya da ba zan ƙara zuwa gurin karɓar bashi ba. Kai bari in gaya mama nan da kanan da kwana 2 in ka ƙara gani na a gurin ka na zo karɓar bashin kati, ka tsine mun. Hab. Dan kira ka.
Taska.
Yaya.
Baba ya amince.
Alhamdulillah.
Dakata, amma ya ce da sharaɗi.
Kamar ya?
Zo mu je ka ji. Zo mu je.
Wani irin abu kenan wannan?
Salamu alaikum.
Dole. Wa alaikum salam.
To fa shi kenan dai, ka yi haƙuri Alhaji, ni na haƙura ma da bikin ma ba zan je ba.
Wannan irin cutar an taska? Wannan cuta da ya shiga ƙasa. Wai magana biki kullum kenan, maganan biki kullum, maganan biki. Ga irin cutar da ya bayyana abin nan a duniya gaba ki ɗaya.
A bai dace ba, waye zai je biki?
Gata gata.
Hajiya, me ya kai ki biki? Biki an hana fa. Yanzu duk kowa an ce bai daina yawo tsakani, an raba ma tsakani, an ce ko gaisuwa a masallaci ba ma yi yanzu.
Gano mini hanya.
Hajiya, in kika je biki kina shiga mace ɗaya tana yin atishawa duk kun kamu. Allah to nan Rabiu mai gadin gida Alhaji Sabo je ya fito mana da abin gashi nan muka ganshi yana da irin babban wayar nan da ake kallon abubuwa a Turai. Za ki ganta gata nan ta fito ita corona virus din, ta kama wannan ta ciki, ta kama wannan inda ka san irin kana kallon horo fim ɗin nan, ta karke wannan haƙora Alhaji.
Kai taska, cutar ce take bin mutane, tana kama mutane.
Ta kama wannan ta riƙe, ta tafki wannan ta hawa wannan, wallahi da Alhaji da haƙora fa.
Tana da rai ne? Tana da ƙafa?
Kada Allah bar mun shashanci. Ha? Cuta cuta da waye ga ma cuta na tafiya a abin nan.
To sai dai ba kuri na bara din magana.
Shine kake cewa kuma tana yawo sai ta cafka wannan, ta cafka wannan.
Haka aka ce mu, ni dai na gani.
To ba wannan ba. Ku kuka turo Azima wai ta sa baki ta bani haƙuri don a ƙwato wayannan yaran?
Ni me kai ni?
Na ce duba tambayan da na yi, ku ne kuka turo ta ko kun turo ta ko ba ku turo ta ba?
A tambayi Hajiya dai.
Alhaji ni ne.
Ba wannan ba. Duba. Kina nufin ke ce kika turo ta?
To Alhaji, hannunka ya taɓa riɓewa ne ka cire ta?
Eh, a yanke ba? To, Azima.
Na'am baba.
Ke me kika gani? Kin amince a je a yi belin su?
Eh, na amince baba, don Allah ka yi haƙuri a sako su.
Kin amince?
Eh, mun amince Alhaji.
Kai, da kai nake? Ka bari ta amsa min. Na ce kin amince?
Yi haƙuri.
To shikenan. Tunda kin amince?
Ajiya ta wuri kenan.
A'a, ya haka? Ina tambayan ka ne? Wani hanzari sai ka ce koɗi. Kafin a kaɗa ka ka ɗaurawa. Menene haka? Daga yanzu kin yadda cewan duk wani abin da ya faru suka aikata min a gidan nan na aibi, kin amince cewan ke kika jawo mu? Kai, ya wannan magana da kai ne? Kun amince ku suwa? Kin amince? Na ce kin amince?
Eh baba, na amince.
Ni Azima.
Kin amince? To shikenan. A je a dafa musu abinci a kai musu. Taska, ka ce Gimba ya ɗau mota da shi da Sabura, in an yi abincin a kai musu. Nan da ƙarfe 4 dai insha Allah za mu je mu karɓo su.
Yawwa, to Alhaji, Allah ya saka da alheri. Wannan yunkuri da kai na dawo da 'ya'yanka jikinka, Allah ya sa su maka biyayya, Allah ya baka albarka, Allah ya ɗare. Ni yasa wani lokacin nake so in ga kayi fushi, saboda in ka tashi saukowa a mutum kake saukowa.
A'a, tsaya tukuna.
A'a, ina nufin in ka tashi sauka lami lafiya kake sauka, ba hayaniya ba faɗa.
To shikenan, jika.
Yawwa, to madalla.
Wai ke dala, wai me kike gaba ɗayan ki da kika fito? Ana sauri a je wannan sai kin tsaya kina nan, me kika da yi?
Kwalliya na tsaya.
A to ke da kika yi wannan kwalliya, wa za ki burge, wa za ki ja hankalinsa, wa za ki sa yawa nishaɗi a zuciyarsa? Gaba ɗaya zubin ki, billahi lazi zubin ki zubin mahauniya.
Oho dai, wallahi baƙin ciki ne dai ka mutu, kuma ka san wanda na yawa kwalliya, kai kanka ka sani masoyi na Indiya na yawa kwalliya, kuma shi na yawa wannan abincin da nama zuƙu ƙara nama ma na yi.
Hi Indiya?
Kwarai kuwa.
To Ubangiji Allah sa in kin je sitehin ɗin masa baki ki higa.
Kai Allah ya tsawake da ɗan baƙin ciki. Ya ga yarinya sardidiya ta guje mai ta kufce mai. Shi yasa yake wani da Allah ka buɗe but in saka wannan abinci ba ma za a sa shi a but ba wallahi.
Can da ɗiyarki. Bakin cikin me? Ke ga hinnan za ku dakatar da ni da tuƙi? Ku akwai 'yan bakin ciki ma irin ku?
Shi yasa kake baƙin ciki kuma ba za ka taɓa samun kamata ba.
Shi kansa Wanda ba hi Hausa ba ta ihehi ba.
Sai Indiya na.
Ai ba motar ka bace, motar Alhaji ce kuma ya ce ka kai ni, kuma motar baban Indiya ce ba motar babanka ba.
To Alhaji mijin babar waye?
Oho. Oho. Zo ka kai ni.
Ta tura stop ɗaya iya nan, na ga kin fara hige gona da iri.
Ba dole in shige ba, kai ka ji, ai ba tsoron ka nake ji ba, duk kishi ne na gano ka. Oho dai. Buɗe mota tunda ba ta gida ba ce. Ta Alhaji ce. Kai, ɗan riƙe min da Allah in na shiga ya ka miƙo mu.
Kin shiga kikifar.
Dan Allah ka ɗan.
In na riƙe Allah ya tsina albarka sai dai ki zubar.
Allah sawaƙe da baƙin ciki, haka za ka mutu.
To dai ga su. Na karɓi hannunsu. To amma abin da nake so su gane shine daga nan ba na buƙatan ɗaya daga cikinsu ya taka ƙafarsa a gidana. Daga nan su kama hanyarsu, ko ma ina ne su je, ko ma wane ne, ba na san in gansu a ƙafarsu a cikin gidana.
Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana, bai kamata ka faɗi haka a nan ba. Ka bari a je gida, na san za a sasanta.
Ba na buƙatan sasantawa da kowa. Ba na buƙata.
A to sallama fa zan yi, sallama ce.
Na ce ba sasantawa tsakanina da waɗanda suke so su kashe ni.
Amma Alhaji, salamu alaikum. A matsayinmu na 'ya'yanka da ka haifa, zan ari bakin 'yan uwana ce musu albasa. Bayan gaisuwa da fatan kana lafiya, wannan abu da muka yi don Allah tun da kuskure ne. Kuma muna baka haƙuri kuma muna roƙon yafiya a gare mu. Saboda kun ga duniyar nan nobody above mistake. Ko? Shi ne yasa ka yi haƙuri Alhaji, wallahi ba za mu ƙara ba.
Ka yi haƙuri, ka yafe musu Alhaji, ka yi haƙuri.
DPO, kana da ji?
Yana ji.
Kai ne shaida.
Ina jin ka Alhaji.
A gabanka aka yi wannan.
Ina jin ka. Yanzu abin da za a yi Alhaji, za a yi musu afuwa kamar yadda aka nema, amma duk wanda ya sake a cikinku, muna da kyakkyawan bayananku a ciki. Duk wanda ya sake a cikinku to zai yi ba zaƙinta. Kun ji na gaya muku. Ga ku dai kamar mutanen kirki. Ga wani can ma kamar ɗan tauri daban.
Ba haka nan auro wannan.
Ga wancan ƙaton, yanzu wancan ƙaton mai amfaninsa?
Allah ya san barewa shi sa ya yi ta a daji.
Kai mai sa baka tarara min shi wancan?
Yalla bai, mutum ba dambu ba a turara shi.
Eh? Ga wani can, kalle shi can, ga hula, ga manyan kaya sa kamar gaske, amma da ganin sa wancan munafiki ne. Ga waccan kuma. Ke, duk wanda ya sake muna da datarsa, muna da hotunansa. Kuna ji ko? Yanzu Alhaji ka je.
Domin gode.
Za a yi rubuce-rubuce, za ku tafi. Kai, shiga mun da su.
An gama sa.
Ranka ya daɗe, da za ka taimaka mana.
Kai, tashi!
Bari mu bi uban mu muna.
Jama'a salamu alaikum. To ni fa gaskiya, ni fa Alhaji duk abin da za a yanzu a yi kawai. Ko in hukuncin za a yanke a yanke. In kuma yafe mana za a yafe mana. Ni bacci nake ji kuma ina jin yunwa.
Baba, ga jakan.
Ina ɗan Kwambo?
Labai ka.
Ga wannan.
Na gode. Ah, wannan ya ishe na sa kati. Dama na kwana biyu ban yi waya ba.
Zuli. To kai ba kai ba. Kai. To, na gode muku da zuwa da kuka yi, da kuka zo kuka ziyarce ni. Na gode. To, amma ya isa. Daga yanzu ba na son ko ɗaya daga cikinku ya taka ƙafan shi a gidan nan. Kuɗin da na baku na nesa ne, na ba su kuɗi, kuɗin mota. Ku ko da kuke kusa, ke Hawa da Indiye da Zaidu da kuke cikin gari, ba na son ko ɗaya daga cikinku in sake ganin ƙafanku a cikin gidana. Ina Gimba?
Alhaji, Gimba yana waje. Ba kai ka ce tunda ba dan gidan nan ba ne ya daina shigowa? Duk zama mitin ma da ake ai baya ciki, baya zama.
Eh, ni na ce haka. Domin ko na gaji, na gaji, na gaji da ciyar da agola. Shi ma ya zo ya karɓi kuɗin mota ya kama hanya. Daga yanzu ba na son na sake ganin kafan wani a gidan nan. Daga ke sai Taska sai Azima.
To amma Alhaji, Gimba laifin me yayi? Na ga dai shi bai komai ba.
Shi na gani ga babban munafiki bakin algungumi Taska. An kori an ba Taska, mu an ce mu bar gida.
Gidanku ko gidana?
Gidanka ne. Amma kuma Alhaji, nan da wani lokaci ai.
Tarkashi. Lallai Taska an samu gurin zama. Amma za mu yi maganin shi da kanmu.
Alhaji, na ce a taimaka, tunda mu a gidan mazajenmu muke. Shi yayi Zaidu yana da matarsa da gidansa. Ka taimaka in dai ina zai je, shi ai ba inda za shi baba.
Da a ina yake? Da a nan gidan yake zama? A ina yake da zama da? Ina ce kai ne ka ce in kun je kun samo shi ne a ko ina ne ma ban sani ba.
Haba baba, ya za ka ce i koma can? Ya ta yaya ma zai fara koma nan guraren? Eh, so kake ita garran ba a gari? Duk tsiya dai nan dai ne daidai.
Kuma baba, bai kamata in koma can ba, saboda ka gani can ba kowa ne na yi sallah ba. Karan na nan da na yawa cikin gari na riƙa zuwa na gaishe ka.
A'a, ba na son gaisuwanka. Ba na son gaisuwan kowa daga cikin ku. Kuna jina? Au, kuna tsammanin da wasa nake ko? A'a. Sake ganin ko da gobe in leƙo in ga girmawan wani a nan. Wallahi sai na koma da ku inda na fito da ku.
Ina?
Eh, police station ba?
Ye?
Eh.
Munafiki ake son ya shigo.
Kai da ku nake. Kuma gida da Allah.
Baba, ka yi haƙuri.
Ba komai, Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Ke, tashi ki kuma fita. Mace duk bakin ku ɗaya. Re kuma mun banda haɗa makirci a gida ba abin da kuka iya.
Zo mana.
To. A'a. Babban yaya.
Kai, zo mana.
An fito ne?
Zo mana.
Haka babban yaya.
Me haɗi na da kai da na zama babban yaya kuma yau? Ka nemi babban yayanka a can. Kana ji?
To yau
Kai dai na yarda ka shigo a guji. Rafali ya hura kira, ƙwallo za ta shiga raga ko? Ka gaji gidanmu ko?
Me kai magana gado? In rafali ya hura, waye ya fito? Ku ka fito ai. In dai shi rafali ne, to ya hura ne kun fito.
Haka ne.
Ni kuma zan shiga.
An yi canji kenan.
Eh, canji ne, haka ne.
To ka shiga, zo ka shiga, to ka shiga ko a cikin minti 7. Dan in muka haɗu da kai a cikin gari, da ka gani kawai rufa da gudu.
Kamar ya?
Dan sati 4 zan a cikin garin nan. Wallahi taska ina kai sai fa ka ja ma wani mai gemin irin naka fa.
Ban gane ba.
Na dai gaya ma. Zo mu je.
Kai. Kaji mutum, to damun ɗan daba ne wannan mutum?
Babban yaya.
Na?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato anan ne nake wato ganin ya kamata mu yi sallama, ni zan wuce gida.
A'a. Sallama ni da kai a nan ba za ta yiwu ba. Sai dai mu tafi gidanka. In je can in sati 2, in ya so duk abin da za a yi nan gaba sai in wuce. Mahaifinmu fa ya koro mu tare da kai.
Babban yaya, ya za a yi haka? Ta yaya za ka tafi gidana kana yayana a ce ka je gidana ka kwana?
To, shikenan. Yanzu akwai wata ɗirkekiyar bola tana can ƙarshen garin nan. Tafi ka je ka sauke ni akan bolas.
Haba babban yaya, ni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba ne. Bi ma'ana a ce ni ina ƙaninka kuma ka tafi gidana, kuma a ce gidana ne zan sauke ka.
To. To ka san me nake so mu yi da kai?
A'a.
Matai ka goya ni a mashin ɗinka kai ta barɗaɗa wuta, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya. Inda duk kaga ya dace sai ka sauke ni. Kaga daga nan idan aka ɗauke ni, sai ku dawo ku nemo kuɗin zuwa kuma ku karɓo ni ko?
Adalla Allah sharika lahu man zallazi na qadiran wa marida man tasha'u. Yalla mai saka cuta mai da'a'i mai rufe wani kusa mai narega mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Falal Abubakar, shugaban kamfanin Ɗorayi Films. To zan ce director kuma producer, actor. To actor ba wai acting sosai ba, za mu ce part time acting, saboda acting mun tsince shi ne akan hanya. Wani lokacin na ce wa kaina actor na kan yi dariya gaskiya, dalili yanda abin ya riske ni. It's like kamar mutum ne ya tafi haƙan kuza, garin neman kuza kuma sai Allah ya sa ya riski gold a hanya. To kusan haka za mu ce. Da farko ne wa masu kallon mu albishir wanda suke bibiyar wannan channel ta Ɗorayi Film cewa akwai fim ɗin mu Gidan Badamasi. Fim ne da yake na barkwanci da nishaɗi da faranta rai. To kusan mafi yawan mutane sun fi kallon sa a talabishin, wato Arewa 24. To alhamdulillah akwai wasu sinasinai ko kuma in ce akwai wasu abubuwa da zai gani a can ba zai gani a nan ba.
Ƙarya kake, daga Iraki ka taho? Nan nake so ya fara auna ɗakunan 'yan wasa.
Baby, zan mutu da son
ka. Ba da wuyo, ai ɗaya.
Ko kuma sinasinai da ba samu shiga a wancan talabishin ba, shine za mu kawo wa ɗan kallo su saboda nishaɗi da yake ciki da abin dariya da yake ciki da farin ciki da yake ciki.
Na yadda ka je ka auri Gudidin, amma ni gaskiya sai dai in muna tare da kai ba za mu rabu.
Kin san da wanda sai ki ta wani kewaye kewaye.
Muka tattara su guri ɗaya wajen awa 2 za mu kakkatsa su mu samu mu kawo 'yan kallo su domin su kalla. Sinasinai da ba su samu shiga a talabishin ba wanda muna nan ajiye da su kusan awa 2 marasa yadda za mu yi da su. To shi sa muka yi tunanin bari mu yanke hukunci mu kawo wa 'yan kallo su.
Dan girman Allah ka samu wanzami aske maka wannan gashin baki.
Shi ƙananan arna da manyan arna suke jin tsoro.
Muna godiya da bibiyan mu da ake, kuma muna godiya da ƙauna da ake nuna mana da shawarwari da ake tura mana. Mun gode, salamu alaikum.